Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إحدى صلاتي العشي، فصلى بنا ركعتين ثم سلم، فقام إلى خشبة معروضة في المسجد فاتكى عليها كأنه غضبان، ووضع يده اليمنى على اليسرى وشبك بين أصابعه، ووضع كده الأيمن على ظهر كفه اليسرى. الحديث.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan garin Kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 9 ga watan Jumada Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih na Abu al-Abbas Ahmad ibn Abdul Latif az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 233 a cikin wannan littafi, wanda ba mu gushe ba har yanzu muna bayani akan mas'alolin da suka zo ko malamai suka yi bayanin su a ƙarƙashin hadisin Zulyadain. Da muka ce malamai sun ɗauki wani hadisi da muhimmanci ƙwarai da gaske, wasu ma suna ga shi ne mafi ingancin hadisi, mafi shaharar hadisi, game da Ibn Abdulbarr ya faɗa a babin sahau, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ja sahabbansa sallar azhar ko sallar la'asar, a madadin yayi raka'a huɗu sai raka'a biyu yayi sallama. A cikin waɗanda suka yi sallah a bayansa akwai Sayyidina Abubakar da Umar, amma sai suka yi jikwar jinin su yi masa magana. Sai wani mutum da ake kira Zulyadain shi ne ya ce wa Rasulullah, a qasratis salatu am nasit? Sallah ta koma ƙasar ne ko kuma mantawa kai ya Rasulullah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam aqsur wa lam tuqsar as-salatu wa lam ansa. Lam tuqsar wa lam ansa. Ba a mayar da sallah ƙasar ba kuma ni ban manta ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi sauran jama'a ya ce as-sadaqa Zulyadain. Zulyadain ya faɗi gaskiya? Qalu na'am. Suka ce eh, ya faɗi gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya yi kabbara, ya yi raka'a guda biyu, sannan ya yi kabbara, ya yi sujjada, ya ɗago, ya sake kabbara, ya yi sujjada, ya ɗago, sannan ya yi sallama. Sannan ya yi abin nan, bayan ya yi sallama ya yi sujjada biyu, sannan ya yi sallama. Wannan shine hadithu Zulyadaini, wanda a ciki mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasu abubuwa wanda ba su danganci sallah ba bisa rafkanwa. Sannan Annabi daga baya ya yi sujjada ba'di, ya yi sujjada biyu wacce ake kira al-ba'diyya, wato sajdataini ba'diyatain, ya sujjada biyu bayan ya yi sallama.
Wancan karatun mun faɗi wato tushen ko usul na hadisai na babin sahau. Muka faɗi hadisai guda shida wanda muka ce duka masail na sahau suna kai komo akan waɗannan hadisai guda shida. Da ciki akwai shi hadisin Zulyadain, akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud, akwai hadisin Abdullahi ibn Buhaina, akwai hadisin Abu Huraira har guda biyu da na Zulyadain, akwai kuma wani hadisi na shi Abu Huraira, sannan akwai hadisin Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Akwai wasu hadisai a babin kamar hadisin Muawiyah ibn Hudayj, akwai hadisin Imran ibn Husayn, wanda dukansu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mantuwar wasu daga cikin raka'o'in sallah, daga baya cike sujada baki. Akwai hadisin Abdurrahman ibn Auf, wanda dukansu hadisai ne waɗanda suka yi magana akan sujada, wato sujudu sawi, sujjadar rabkanwa bayan wato bayan an yi rabkanwa, ko dai gabanin sallama ko bayan sallama. To kasancewar hadisan sun zo daban-daban, wasu suka zo da bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujjada ba'di, kamar hadisin Zulyadain, kamar hadisin Abdullahi, kamar hadisin Zulyadain, kamar hadisin Abdullahi ibn Mas'ud. Wasu kuma suka zo akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujjada kafin sallama, ciki akwai hadisin Abdurrahman ibn Abdullahi ibn Buhaina da sauransu. To anan ne malamai suka samu saɓani game da mahallin da ake yin sujada ta sahu. Ana yi ne kafin sallama ko bayan sallama, ko kuma mutum na da dama ya zaɓi gurin da ya ga dama ya yi sujada. To mun fara karatu akan wannan matsalar wanda muka ji ra'ayin Abu Hanifa da wasu daga cikin almajiransa da waɗanda suka zo daga baya da ba wasu daga cikin magabatansa da suke ganin cewa duka wata sujjada ta sahu ana yin ta ne bayan sallama. Sannan muka fara magana akan, mun faɗi dalilansu, hadisan da suka zo suka yi magana akan sujjada bayan sallama, kamar hadisin Zulyadaini da muke karatu a kansa. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce ai ana yin ta ne, wato ra'ayin Malikiya suka ce idan ƙari ne mutum ya yi a sallah sai ya sujada bayan sallama, kamar yadda ya faru a hadisin Zulyadain. Idan kuma ragi ne mutum ya yi, kamar mutumin da ya miƙe maimakon ya zauna kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Buhaina, to sai ya sujada kafin sallama in ragi ya yi. To suka ce wannan shi zai haɗa duka hadisan, ya zanto gaba ɗaya hadisan an yi aiki da su ba tare da an bar wasu ba. Wannan shi ne ra'ayin Imamu Malik, kuma shi ne ra'ayin wasu daga cikin malamai ban da shi, kamar Abu Thawr, kamar Al-Muzani daga cikin malaman Shafi'iyya, da wasu daga cikin malamai. Wasu ma sun ce wannan ita ce mazhabar Imam Shafi'i ta farko kafin ya canza ra'ayi. Mun fara karatu akan wannan. Malikiya suka ce saboda ta gyaran sallah, idan abin da ya shafi ragi ne, an rage wani abu a sallah, to ya kamata ya zanto an yi gyaran a cikin sallah. Idan kuma ƙari aka yi, wanda ya kamata ya zanto an yi sujudu sahwi bayan sallama ba kafin sallama ba, domin wannan sujjada da za a yi ta an ƙara wani abu targhiman ne lishaitan, wato an yi ta ne don a tirsasa a wato turbide hancin shaidan a cikin ƙasa, wato ta zanto kamar an kunyata shaidan, an wulaƙanta shi, yana so ya sa maka shakka a cikin sallarka, ya sa maka waswasi. To gashi kayi sallarka ta cika, har ma kayi wasu sujadodi guda biyu don da ya ƙara jin haushi. To suka ce wannan ya kamata ya zama bayan an yi sallah, bayan yi sallama, ba kafin sallama ba. To suka ce da wannan ne za a iya haɗa hadisan da suka zo a wannan babin, wanda suka yi magana kafin sujada ta sahu kafin sallama, da wanda suka yi magana akan bayan sallama. To anan wasu daga cikin malamai sun ja da ra'ayin Malikiya masu ganin cewa ai ana yin sujadan ne idan a cikin sallah ne, idan ragi ne ana yi a cikin sallah domin ita ce ta gyaran sallah. Ita kuma Ba'adiyya ana yin ta ne bayan sallama domin ba ta gyaran sallah ba, ba jabri bace, ba ana ɗora wata karaya bace, ana so a turbuɗe hancin shedan ne a ƙasa, saboda haka sai a yi ta ba'da salam. To wasu sun ja da wannan, kamar al'ala'i yana cewa wani na iya cewa da su a sujjadar da za a yi ta sahau, sahawun ziyada, an ƙara wani abu, tana iya zama targhiman lishaitan, kuma har ila yau tana iya zama jabrun ne, tana iya zama ɗora kaya ne na wani abu da ya faru na tangarɗa a cikin sallah. Wato ita ma sujudi ba'adi ita ma tangarɗa ce ake gyarawa a cikin sallah, wani wato tasgaro ne aka samu a cikin sallar ake ƙoƙarin a ɗora. Ba za a ce ita ba ɗori ba ce kamar yadda sujjadar, wato kamar yadda ragi yake ɗori. Ya ce saboda me? Saboda ita ma min haithul ma'ana, in aka dubi ma'ana za a iya cewa naƙas ne, domin abin da ake buƙata ka yi sallah ba tare da an samu wani abu ya shigo a cikin sallar ba wanda baya cikinta. In aka samu wani abu ya shigo cikin sallar, to an samu wani abu na halal, an samu wani abu na tawaya a cikin sallar. Saboda haka shi ita ma sujjadar da ake ba'da salam, ita din ma wata wato wani halal ne, wani naƙasi ne da ya faru a cikin sallar ake ƙoƙarin a gyara. Don haka ba za a bambance da wannan a ce sujjadar da aka yi kafin sallama ita ce ta gyaran sallah ba, ta bayan sallama kuma kawai a ce ita ce ta turmusa hancin shedan ce, ita ba ta gyara ba. Ya ce wani na iya ja da wannan, ya ce ba dalilin da zai sa a ƙi wannan. To shi ne har yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo sujjadar da mutum zai yi bayan sallarsa ta cika, ya kirawo ta tarhiman lishaitan, ita ce sujudu shakk, wanda mutum yayi shakka akan abin da ya sallata, raka'a biyu ya sallata ko raka'a uku, raka'a uku ya sallata ko raka'a huɗu. To aka ce idan mutum ya tashi sai ya yi riƙo bil ihtiyat, ya mayar da ita mafi karanci dan yayi bina'i, ya gina sallarsa akan yaqini. Idan yana shakka akan biyu ya sallata ko uku, to ya da ita biyu dan ya samu tabbacin cewa sallarsa ta cika. Idan uku ko huɗu yake shakka, to ya da ita uku dan ya samu tabbaci. To ya ce lokacin da ya dawo da ita aqal, idan ya zanto al'amarin a haka yake kamar yadda ya gina sallar, daman ukun ya sallata ba huɗu ba, ko kuma daman biyu ya sallata ba uku ba, ya ce to kaga a nan sallarsa ai ta cika, sallarsa ta cika, babu wani na ƙasa a ciki, babu tawaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a nan sai Annabi ya nuna cewa to a nan in kai sujjada, kai sujjada ne targhiman lishaitan, ka tirsasa hancin shaidan a ƙasa dan kada ya yi maka waswasin cewa sallarka ta samu tangarɗa. Domin a nan ka rusa masa, ka lalata masa abin da yake ƙoƙarin yayi na sa maka waswasi. Wannan shine zahirin lafazin hadisin. Fa in kana salla khamsan shafa'na lahu salatahu. Idan biyar ya sallata, yana shakka uku yayi ko huɗu, to sai ya ɗauke ta a uku, alhalin huɗu ne. To kaga in ya sake yin wata raka'a, kaga ya zama biyar kenan. To wannan sujjuda guda biyu da zaka yi, shafa'ana laka salata, sun mai da sallaka ta zama shafa'i, ta zama mara maimakon ta zama, ba ta zama cika maimakon ta zama mara. Wa in kana salla tamaman, in kuma daman uku din ne, yana shakka uku yayi sai bata uku ko huɗu sai bata uku, sannan da ya kawo wannan shikenan sai ya zama sallarsa ta cika. To wannan sujjadar da zai yi sai ta zama targhiman lishaitan, ta zama tirsasa hancin shaidan a ƙasa. Saboda haka kowace daga cikin sujjada guda biyu, wacce za a yi ta ba'da salam da wacce za a yi ta qabla salam, dukkanin su targhim ne lishaitan. Dukkanin su suna iya kasancewa sallar ta cika a kowace sura, tana iya zama sallar ta cika. Saboda haka kaga a ware cewa a halin ziyada ne kawai take targhiman lishaitan dan tana ziyada, shine sai wannan yana buƙatar dalili.
Sannan mashhurin maganar Imam Malik game da mutumin da ya shakkar cewa sallarsa ta cika ko bata cika ba, ma'ana yayi shakkar uku yayi ko huɗu, ko huɗu abin nan, ko kuma biyu yayi ko uku. Kaulin Maliku a nan shine abin da babu saɓani a tsakanin malamai shine cewa zai sujjada ba'da salam, tare da cewa hadisin ya nuna cewa sujjada qabla salam ne. Hadisin da ya zo da wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana sujjada, hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya nuna sujjada qabla salam, shi kuma a nashi fiqh ya ce ba'da salam za a yi, tare da cewa akwai yiwuwar ƙari ne, tunda in ya zanto tare da cewa akwai yiwuwar sallarsa ta cika, amma duk da haka ya ce za a yi sujjada ne ba'da salam. Kaga in ya zanto akwai yiwuwar a samu ziyada, akwai yiwuwar a samu ragi, a samu ziyada ko ragi, kamata ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam shi abin da ya faɗa qabla salam, amma a gurin Maliku ba'da salam ne, ko in dai da shakka a cikin sallah, duk mutumin da ya shakka a cikin raka'o'in sallarsa zai sujjada ba'diya ce, amma hadisin da ya zo ya magana qabli ne, qabliya ce. To shine a nan suka ce kaga maganar cewa an hada duka hadisai an yi aiki da su a nan ma ta karye, domin an bar hadisin Abu Sa'id al-Khudri gaba ɗaya, shi ya ce ayi sujjada ne qabla salam, Annabi ya yi sujjada qabla salam, ko ya ce kai sujjada qabla salam, shi kuma a fiqhun malikiya ce ake kai sujjada ba'da salam. Yace to kaga a nan an bar hadisin Abu Sa'id al-Khudri bil kulliyya, wanda kuma sabitun ne mujma'un ala sihhati, babu wani malamin hadisi da ya taba sukan ingancinsa, ko da su kansu Malikawa ba wanda ya taba sukan ingancin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisi ne tabbatacce. Suka ce to kaga a nan Malik ya hada kawai tsakanin hadisin Zulyadain ne da hadisin Abdullah ibn Buhaina, su ya hada su ya aiki da su, amma ya bar hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Wannan shine ra'ayin Imam Malik da kuma inda wasu malamai suka ja da shi akan wata gaba. Sai kauli na uku daga cikin maganganun malamai, wasu daga ciki sun tafi akan cewa sujudus salam zai kasance qabla sujudus sahwi zai kasance qabla salam ala al-itlaq, a kowane yanayi kawai kafin sallama za a yi sujjada. Ra'ayin wannan mazhaba ko waɗannan malamai suna ganin ba a bambancewa tsakanin ƙari da rage, kowane sahau mutum yayi to zai yi sujjada ne qabla salam, kafin sallama. Wannan shine mashhurin mazhabar Shafi'i. Imam Shafi'i wannan shine mashhurin mazhabarsa. Kuma Ibn Abdul Barr a cikin littafinsa At-Tamhid, afwan, a cikin littafinsa Al-Istizkar, ya hikaito wannan mazhabar ko wannan kaulin daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, da As-Sa'ib ibn Abi Sa'ib wanda shi ma sahabi ne, da Abdullah ibn Zubair, da Muawiya ibn Abi Sufyan, da Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Wannan kaulin na cewa duka sujjadar sahau ana yin ta ne kafin sallama an samo shi daga wasu daga cikin sahabbai waɗannan da muka ambata. Haka nan a cikin manyan malamai tabi'ai akwai Makhul Abu Abdullah, ɗaya daga cikin manyan malaman Sham, da ɗaya daga cikin manyan malaman Imam Malik shine Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, shi ma ra'ayinsa kenan. Haka nan Yahya ibn Sa'id al-Ansari shi ma tabi'i ne. Haka nan malamin Imam Malik Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, wanda aka fi sani da Rabi'atul Ra'i, shi ma wannan shine ra'ayinsa. Haka nan limamin mutanen Sham a zamaninsa Al-Auza'i Abdurrahman ibn Abdul Karim Al-Auza'i, shi ma wannan shine ra'ayinsa. Haka nan limamin mutanen Masar Al-Layth ibn Sa'ad, shi ma wannan ita ce fatawarsa. Haka Imam Shafi'i ya dogara da waɗannan, da duk waɗannan abin da suka fahimta kenan. At-Tirmidhi a cikin littafinsa ya ruwaito daga Abdul A'la ibn Abdul A'la As-Sami da Abu Dawud At-Tayalisi, Hisham ibn Abdul Malik At-Tayalisi, dukkaninsu sun ruwaito daga Hisham dan Abu Abdullah Ad-Dastuwai, daga Yahya ibn Abi Kathir, daga Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith, yake cewa Abu Huraira Abu Huraira da As-Sa'ib ibn Abi Sa'ib, wanda yake cewa kana yasjudani sajdatay sahwi qabla at-taslim. Waɗannan sahabbai guda biyu kusa da suka yi rabkanuwa sukan yi sujjada ne kafin sallama, wato ba tare da bambancewa tsakanin rabkanuwar da aka yi ta saboda ƙari ko kuma saboda rage ba. Wannan ruwaya haka ta zo daga waɗannan sahabbai guda biyu, Abu Huraira da As-Sa'ib ibn Abi Sa'ib, cewa suna yin sujjada sahau kafin sallama. Amma akwai wata ruwaya a cikin musannaf na Ibn Abi Shayba daga Hisham ad-Dastuwa'i, daga Muhammad ibn Ja'far wanda aka fi sani da Gundar, shi kuma daga Hisham ad-Dastuwa'i, daga Yahya ibn Abi Kathir, daga Muhammad ibn al-Harith, da isnadin da ya gabata cewa Abu Huraira da As-Sa'ib sun kasance suna cewa as-sajdatani qabla al-kalami wa ba'da at-taslimi. Ana sujjada ne kafin ayi wata magana amma bayan an yi sallama. Kaga ruwayar ta saba ta farko da aka ce suna yi kafin sallama, wannan kuma shi kafin magana bayan sallama. Kuma isnadin guda ne inda suka sha bamban. Nan wannan isnadin na Muhammad na Ibn Abi Shayba, Muhammad ibn Ja'far Gundar shi ya rawaito shi. Waɗancan kuma mutum biyu, Abdul A'la da kuma Abu Dawud at-Tayalisi, su suka rawaito shi. To anan a rinjayar da riwayar mutum biyu, tunda dukkanin su amintattu ne, a rinjayar da riwayar mutum biyu yafi akan a ɗauki janibin mutum ɗaya. Haka nan Ibn Sabbaq, wani malami ne na Shafi'iyya, yana da littafi Ash-Shamil, shi ma ya nakalto wannan mazhabar daga Abu Sa'id al-Khudri da Sa'id ibn al-Musayyab daga cikin tabi'ai, cewa sun kasance suna yin sujjada qabla salam, sujjada sahwu kafin sallama. Ibn Abi Shayba ya rawaito daga Abu Sa'id ibn al-Musayyab, shugaban tabi'ai, da Abu Ubaida, cewa annahuma kana idza wahima fi salatihima, idan suka samu rafkanwa a sallarsu, falam yadriya, suka samu shakka a sallarsu, falam yadriya sallaya thalathan sallaya am arba'an, sajada sajdatayn qabla an yusallima. In suka yi shakka za su yi sujada bi kafin sallama. Wannan daidai yake da hadisin Abu Sa'id al-Khudri, saboda wannan sun tafi akan sunna. Hujjar masu cewa duk sujada qabli ce, babu wata sujada ba'adi, su Imamu Shafi'i da waɗanda muka ambata, hujjarsu su ne hadisan da muka karanta a wancan karan, hadisan da suka zo da sallah sujjada qabli, kamar hadisin Abdullahi ibn Buhaina cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah azhar, da ya raka'a biyu sai ya miƙe maimakon ya zauna, sai ya miƙe tsaye, da ya gama sallarsa sai sujjada biyu, yana sujjada fi kulli sajda, yana kabbara fi kulli sajda, kowace sujjada zai mata kabbara, wa huwa jalisun qabla an yusallim, yayi wannan kafin yayi sallama. Kuma su ma mutane da suka yi mishi sallah da suka yi wannan sujjadar, suka ce to wannan ya nuna sujjada qabli ce ba ba'di ba. To sannan suka yi hujja da hadisin Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, da yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace idza shakka ahadukum fi salatihi falam yadri salla thalathan aw arba'a, in ɗayan ku yana shakka a sallarsa bai iya tantancewa ba raka'a biyu yayi ko raka'a uku yayi ko raka'a huɗu, Annabi yace falyatrih ash-shakk, yayi jifa da shakkar, wal yabni ala mastayqan, yayi gini akan abin da ya tabbatar. Abin da yake da tabbaci shine bi uku, in uku yake shakka, uku ko huɗu, to tabbaci yana da tabbacin uku ne, yana shakka ne akan ta huɗu, to sai ya gini akan uku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yasjud sajdatayn qabla an yusallim, sannan ya sujada biyu kafin ya sallama. Wannan hadisi shine muka ce Malikiya ba su yi aiki da shi ba a babin shakka, sun ce ba da za a yi shi, kuma hadisin karara ya ce aka yi sujjada ne qabla salam, qabla an yusallim. Da wannan ne yayi zama yayi karan tsaye akan magana cewa sun hada hadisan duka sun yi aiki da shi. Sannan sun yi hujja da hadisin Abu Huraira, shi ma kusan daidai yake da Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana cikin Sunan Abi Dawud game da mutumin da yake shi ma ta baba cewa nawa ya sallata. Annabi ya ce fa idza wajada ahadukum dhalika falyasjud sajdatayn qabla an yusallima thumma yusallim. Idan mutum ya samu tababa to ya sujjada biyu kafin sallama sannan ya sallama. Kaga wanda daidai yake hadisin Abu Huraira yana daga cikin guda shida da muka ambata, banda hadisin sa na Zulyadain, wannan hadisin shakka shi ma yana daidai da hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, to shi ma ya ce kafin yayi sallama. To saboda haka kaga waɗannan hadisai suka ɗauka suka ce duk sujjada za ta kasance qabla salam. Akwai hadisi a cikin hadisin Abdurrahman ibn Auf wanda yana cikin Jami'ut Tirmidhi, hadisi ne ingantacce, shi kansa Tirmidhi ya inganta shi. Annabi yana cewa idza saha ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku yayi shakka, wato yayi rabkano a cikin sallarsa, falam yadri wahidatan salla aw ithnatayn, bai sani ba ɗaya ya sallata ko biyu, falyabni ala wahida, to yayi gini akan ɗaya. Fa in lam yadri ithnatayn salla aw thalathan, idan yana shakka bai sani ba raka'a biyu yayi ko uku, falyabni ala thintayn, to yayi gini akan biyu yayi. Fa in lam yadri thalathan salla aw arba'an, in kuma yana shakka bai sani ba uku ya sallata ko huɗu, falyabni ala thalathin, to yayi gini akan uku. Annabi ya ce wal yasjud sajdatayn qabla an yusallim. Duk waɗannan sun saba da fahimtar Malikiya. To kaga da hadisin Abu Sa'id al-Khudri, da hadisin Abu Huraira, da hadisin Abdurrahman ibn Auf, duk suna magana ne akan abu guda. Dukkan su suna magana ne akan shakka. Wanda ya shakka bai sani ba yana tababa wanne wanne ne ko ba wanne ba. Akwai hadisin Aisha wanda shi kuma yana magana taharri, ina jin mun ambace shi a wancan karan. To suka ce waɗannan hadisan su ne hujjar su da take nuna cewa duk sujjada ta zama qabli. Su ma abin da suke cewa kamar yadda waɗancan suke cewa, suka ce sujjada sahau gyaran sallah ne, gyaran kuma abu a yi shi a jikinsa, a cikinsa, ba a wajensa ba. Da abin da zaka gyara ka je kana gyara wani abu daban, gidanka ne lalace, in gidan zaka gyara, aka tafi kana gyara layi ko ka ce gidanka ke gyara. Motar ka ta lalace, ba motar na kusa da kai zaka gyara. To saboda haka ya zama haɗe, in aka yi sallama an fita. Sallama ita tana fidda kai ne gaba ɗaya, wa tahliluha assalam, wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha assalam. Kana sallama shikenan kai check out. Saboda haka suka ce kamata ya zama a cikin ta za a yi, ita ce kafin a yi sallama. Wannan shine malhas ɗinsu, don suna ganin gyaran sallah ne. Su Malikiya sun ce idan ƙari aka yi to ba su suna ga ai sallah ta cika. Saboda haka in ka zo kuma ka yi sujjada kafin sallama, ka kama ka ƙara wani abu akan ƙari, ƙarin sai ya ƙaru. Saboda haka suka ce ka fita sai ka yi ta can, daman an yi ta ne don ka zama kamar kama rishi ɗan ne kawai, ka sa masa haushi. To wannan shine ra'ayin Shafi'iyya. Saboda haka duk wanda ya je garin da Shafi'awa ne aka yi wata rabkanwa ya ga an yi sajjada kafin sallama, kada ya yi mamaki. Ya je Indonesia ko Malaysia, su mazhabar Shafi'iyya suke bi saboda kafa, ba kama hannun yaro. To sun suka yi wannan kayya, kamar in ya je ƙasashen Ahnaf, in dai ba wajen ahlul hadith ya sauka ba, ya je India ko ya je Pakistan, ƙasashen da suke bin mazhabar Hanafiya, aka yi rafkanuwa, to zai ga an yi sujjadar ne ba ko da shi a tashi fahimtar kabli za a yi. To in yana da wannan karatun ba zai shakka ba, ba zai mamaki ba. Su ma in suka zo na in masu karatu ne suka ga mun bambance, su ba su yi mamaki ba. Akwai ƙauli na huɗu.
Idan kuma raka'a biyu ya tashi ne, sai bai zama tsakiya ba, sai ya tashi tsaye, zai sujjada qabla salam bisa hadisin wa Abdullahi bin Buhaina. Ce idan shakka kuma yayi, yana shakka, aka ce to yayi gini a bisa mafi karanci, to anan kuma zai sujjada qabla salam bisa hadisin wa Abu Sa'id al-Khudri da Abdurrahman ibn Auf da Abu Huraira. Kaga kowane hadisi ya sa shi a abin nan ɗinsa. Abubakar al-Athram ya rawaito wannan daga Imam Ahmad, sai ya ce sai na cewa Imam Ahmad, fama kana siwahuma siwaha min as-sawi, to in wani sahawun ne mutum yayi ba wannan ba, ya rage ya ƙara, misali yayi rage kuma ya ƙare, to me zai yi, ya zai yi? Sai Imam Ahmad ya ce yasjudu fihi kullihi qabla as-salam, yace duk wani sahawu kuma da zai yi ba a cikin waɗannan kalolin sahawun ba da ya faru a cikin sallolin da Annabi ya magana akan su ko yayi, to sai ya qabaliya duka gaba ɗaya. Duk wanda bai shigo cikin wannan layin ba to qabli zai yi, li'annahu yajburu ma naqasa min salatihi, saboda dora karayar sallarsa zai kamata ya haɗe su ba a waje ba. Kaga maganar Malikiya ta fito shi ma a cikin maganarsa. Saboda haka kaga shi a gurinsa kowane hadisi a yi aiki da irin sahawan da aka yi a cikin hadisin. In kuma babu wani hadisi da ya magana kalar sahawanka, ka yi sahawu amma ba wani hadisi da ya magana kalar sahawanka, to sai kai sujada kabli. To kaga anan shi mazhabar Imam Ahmad tana buƙatar kowa sai ya ilimin nan, sai ya san hadisan nan. Mu mazhabar Imam Malik abin da sauƙi gwari-gwari, in ka ƙara ba'adi, in ka rage kabali, ba ruwanka da hadisin Zulyadaini ne, hadisin Buhaina, hadisin waye, kai duk baka ma san su ba. Amma shi cewa kowanne kai aiki da hadisin da ya zo a wurin, to ka kowa sai ka san hadisin kuma. To shi yasa shi tashi sai masu ilimi, sai masu ilimi. Ko mai ilimin ne wata rana sai ya manta. Duk da dai hadisan ba yawa ne da su ba. Amma shi nashi yana buƙatar karatu. Imam Ahmad yake cewa kamar yadda Al'ala'i ya kawo a cikin Nazmul Fara'id shafi 300, yake cewa walaula ma ruwiya anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ba dan abin da aka ruwaito daga annabi ba sallallahu alaihi wasallama, la ra'aytu as-sujuda kullahu qabla as-salam, da na ce duk wata sujjada sahwa da za a yi qabla as-salam za a yi ta. Wato da ya ɗauki ra'ayin malamin sa al-Imam Shafi'i, ba dan dai an samu annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wasu sujjadar ba'adi ba, to da sai tsallaka ra'ayin malamin sa. To amma tunda an samu akwai sujjadar da annabi yayi ta ba'adi, kamar hadisin Zulyadain, hadisi ne muttafaqun alaihi, ba da wata suka, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sujjada ba'adi. To kaga a zuwa ce kowace abin nan za a yi sai dai a yi sujjada qabli, kaga anan ya za a yi da wannan hadisin? Ce to waɗannan hadisan su za su hana ni in ɗauki ra'ayin Imam Shafi'i. Yace li anna min sha'ani salati an yaqdiyaha qabla as-salam, domin al'amarin sallah shine a yi gyaranta a cikin sallar, wato a ciki abin da ya yi ragowa a cikinta ba a wajenta ba. Walakin aqulu, amma tunda akwai hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam da za su hana ni wancan ra'ayi na malami na, zan ce kullu ma ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sajada fihi ba'da salam, duk abin da aka ruwaito na kanwa cewa ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya sujada kafin bayan sallama, fa innahu yusjadu fihi ba'da salam, to anan za a yi sujada ne bayan sallama. Wasairu sahwi, sauran kuma sahwu rabkanwa da za a yi ba nan ba wannan ba, yusjadu fihi qabla salam, za a yi sujada ne kafin sallah. Saboda haka abinda za ka yi kawai ka kiyaye waɗanne ne annabi ya yi ba'adi a mazhabar Imam Ahmad. Abinda za ka yi shine ka kiyaye a ina ne annabi ya yi ba'adi. To da zarar ka kiyaye inda annabi ya yi ba'adi, to sauran duka qabali ne.
An gane? Al'ala'i yana ganin cewa tariqu Ahmad ibn Hanbal, duk da cewa shi ba Shafi'i ne. Al'ala'i ba Shafi'i ne, amma yana cewa hanyar Ahmad wajen haɗa hadisan nan aqwa, tafi ƙarfi, domin shi ya haɗa hadisan Ibn Mas'ud da hadisin Abu Sa'id al-Khudri, inda ya ce idza shakka fi adadin raka'atani falahu halatani. Idan mutum yayi shakka adadin raka'o'i to yana da yanayi biyu. Yabni alal aqal, ko dai yayi gini akan mafi karanci. Idan tsakanin biyu da uku ne yayi gini akan biyu, in tsakanin uku da huɗu ne yayi gini akan uku. Wa ya'ti bima baqi, sauran kuma ya cike. Fahina idhin yasjudu qabla as-salam amalan bi hadisi Abi Sa'id al-Khudri. Wannan zai sujada kafin sallama dan ya zanto ya aiki da hadisin Abu Sa'id al-Khudri. والثانية hali kuma na biyu shine at-taharri. Shine at-taharri shine yayin da mutum zai iya kirdadon cewa na fi zaton, na fi jin raka'a kaza na yi. An gane bambancin wannan da wancan? Wancan zaka dawo mafi karanci ne. In ka dawo mafi karanci ka gina sallaka akan yaqini. Amma shi at-taharri kana shakkar uku kai ko huɗu, ko biyu kai ko uku, ko ɗaya kai ko biyu. To amma zuciyarka ta fi karkata akan wani adadi, ka fi karkata akan tsakanin biyu da uku, ka fi karkata akan uku misali. Ko zuciyarka ta fi karkata akan huɗu kai ba biyu ba uku ba. To sai kai gini akan abin da zuciyarka ta fi karkata akai. Kaga ya saba ma wancan. To ana hadisin Abu Ibn Mas'ud ya nuna cewa za ka yi sujada ne ba'da salam. To ya ce a nan sai kai sujada ba'da salam. To amma a mazhabarsa suna bambancewa tsakanin mutum ɗaya da kuma liman. Tsakanin mutum ɗaya da liman suka ce al-munfarid yayi gini akan yaqini, wato ya ɗauki hali na farko, ko yaushe yayi shakka to ya dawo mafi ƙaranci. Liman kuma yayi gini akan abin da yafi zato yafi ƙarfi a zuciyarsa. Haka suka ce, kamar ya ɗauki hadisin Abu Sa'id al-Khudri akan cewa yana magana ne akan mutum ɗaya. Ya ɗauki hadisin Ibn Mas'ud kan yana magana ne akan liman. Ya bambanta hadisan, wannan ya ɗora shi akan mutum ɗaya, wannan ya ɗora shi akan liman. Me yasa suka bambance tsakanin liman da mutum ɗaya? Shi liman aka ce yayi aiki da galibuz zanni, su kuma shi ko mutum ɗaya ya aiki da yaƙini, ma'ana ya rage, ya ɗauki mafi ƙaranci. Me yasa suka bambance? Yawwa, shi liman ba shi kaɗai yake sallah ba, akwai jama'a bayansa. Idan zaton shi ya fi rinjaye akan wani abu, za a samu zawuli aidi, za a samu zuliya da zuliya ta ko'ina, ba za a yi shiru ba. To shi ma kuma duk taurin kansa dole ya rasa. Amma in kai ɗaya ne, ba wanda ya kai ma ba wanda zai ya san me kake yi. To shi yasa suka bambance. Amma dai a ɗauki abin akan duka yafi akan a bambance, babu wani dalilin bambancewa tsakanin mutum ɗaya da to waccan munasabar ita ce munasabar da malika suka faɗa dangane da rabewa tsakanin ƙari da ragi, ita ce da Ibnu Daqiq al-Eid yake cewa ita ce watakila shi ma Imam Ahmad ya hararo cewa in banda hadisai sun zo cewa akwai wuraren da annabi ya ba'adi, to da kamata ya duk sujjada sahu ta zama kabari, saboda ya zanto gyara an yi shi a cikin abin da ake gyarawa ba a wajensa ba. Ibnu Daqiq yana faɗar wannan, yake cewa kaga a nan da mazhabar Malikiya da mazhabar Hanabila sun tafi ɗaya a wajen hararo munasabar, illa iyaka kawai sun yi saɓani kan ta yaya to za a haɗa hadisan a aiki da su ba tare da an bar wasu ba. Su Malikiya suka ce to na ba'adi a ɗauke su a babin ƙari, na ƙabali kuma a ɗauke su a babin ragi. Amma a nan sai suka samu kuma tangarɗa akan hadisin shakka, domin hadisin shakka zai iya zuwa ƙari ne.
Zai zama ƙari ne. Kuma sannan hadisin shakka annabi qabli ya ce ba ba'di ba, su kuma sai suka ce ba'di. To anan ne suka saba, duk da cewa shi Ala'i yana cewa wannan munasabar da suke nunawa gaskiya ba munasaba bace, dan duka da wanda zai yi ba'adi da wanda zai yi qabli dukkan su gyara ne, kowanne gyaran sallah ne. Saboda haka cewa ta waje ita ba'adi ba gyara bane, targiman ne lishaitan, ya ja da wannan abin nan din. Ishaq ibn Rahuya, ɗaya daga cikin manyan malamai, ɗaya kuma daga cikin malaman hadisi, abokin Imam Ahmad, shi ma kamar yayi itibarin wannan munasabar, wannan alaƙar da take tsakanin sujjada wato ta ba'adi da ta qabli, cewa wannan gyara ne a yi a ciki, wannan kuma an gama cika sallah, saboda haka kawai ana yi ne don a tirsasa hancin shedan, kamar yayi itibari da wannan. Saboda haka sai ya faɗi irin ra'ayin Imam Ahmad, amma shi ya bambance tsakanin abin da yake ziyada da abin da yake naqs, sai combination tsakanin mazhabar Malikiya da wannan, ya yi combination, sai ce dukkan abin da hadisai suka zo da irin rafkan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, to a yi irin wannan sujjadar da ya yi a nan. Kaga anan in shakka ne za a yi qabli, kaga na saba Maliku. Sai kuma ya dawo ya ce to in kuma ba sa cikin rafkanuwar, ba ta cikin waɗannan hadisai duka, to sai a dawo ra'ayin Maliku, idan ƙari ne a yi ba'adi, idan ragi ne a yi ƙabli. Kaga ya combination, ya haɗa mazhabobin biyu, ya gwama. To wannan shine abinda suke faɗa. Akwai wata ruwaya daga wasu ruwayoyi guda biyu daga Imam Ahmad, kamar da ku sani yakan samu ruwayoyi daban-daban akan mas'ala ɗaya. Akwai ruwaya guda kamar mazhabar Imam Shafi'i, duk sujjada qabli ce. Akwai kuma wata ruwayar kamar mazhabar Imam Malik, duk ƙari ne ayi abin nan, amma mashhurin maganarsa ita ce wadda muka ambata. Dawud ibn Ali al-Zahiri, shugaban mazhabar Zahiriya, maganarsa irin ta Imam Ahmad ce. Yana da magana irin ta cewa kullu hadithin yusta'malu fi mawdi'ihi, kowane hadisi a aiki da shi a mahallinsa. Sai dai shi a gurinsa, na san kowa zai iya ɗauko hararo waɗannan gurare da aka yi annabi ya yi sahau, ko kuma ya ce gashi in ka yi kaza a sahau ga yadda za ka yi. Guri biyar ne, ya ce iya biyar ɗin nan tak su ake sahu. Duk wani sahun da za ka yi baya cikin wannan, kawai ruwa ta sha, ba maganar. Saboda shi to amma wannan jumudi ne, jumudi ne. Shi a gurinsa ba kiyasi, ai shine dalili. Su ai kaga suna kiyasi, su ce to abu kaza a kwatanta shi da kaza, abu kaza a kwatanta shi, kuma ba yarda da kwatance. A yawa kawai inda nasi ya zo a aiki da shi, in ba nasi kawai an barka kenan ka sha. Sai kauli na biyar, su kuma shine suka ce mutum ya zaɓa tsakanin sujjada ƙabli da ba'adi, kawai ka zaɓa, sawa'un ƙari kai ko ragi kai. Suka ce wannan shine kawai zai sa kawai kowane aiki, kowane hadisi ka aiki da shi. To amma nan akwai abin nan. Wannan kauli ne kadim, tsohon magana ce ta Imam Shafi'i, sannan ita ce maganar Muhammad ibn Jarir at-Tabari. Kuma abin mamaki, al'ala'i ba Shafi'i ne, amma ya fi karkata zuwa ga wannan ra'ayi. Ya fi karkata cewa kawai mutum a bashi da zaɓin ransa. Dan ya kawo shi a magana a ƙauli na shida, yake cewa wannan shine aqrabu ila sawab wa huwa raddu al-amri ila at-takhyir, a bar mutum ga zaɓinsa, wastiwa'il amraini, cewa duka biyun da sujjada qabli da sujjada ba'di duk ɗaya ne. Abinda kafin mu ji wannan ra'ayin, Abinda malamai suka yi ittifaki a kansa, Ibn Abdul Barr ya faɗa cewa wannan da suke maganar ba'adi ga inda za a yi ta, qabli ga inda za a yi ta, ko kuma a'a a yi ta duka ba'adi ko a yi ta duka qabli, dukkaninsu sun yi ittifaki akan cewa in kai sujjada ba'adi a wurin qabli ko kai qabli a wurin ba'adi, sallar ka ta yi. Ba su da saɓani a nan, ba wanda ya ɓata sallar wani. An fahimci wannan? Ba wanda ya ɓata sallar wani. Lokacin da ka zo za ka yi sujjada ba'adi sai kai qabli, ko za ka yi qabli sai kai ba'adi, to dukkansu sun yarda cewa sallaka, amma suna bincike ne akan wanne ya fi. An fahimci wannan? Yawwa, wanne ne ya fi? Amma ba magana ce ta idan kai ba'adi a gurin da ka yi qabli sallaka ta ɓaci, ba wannan bace. An fahimci wannan? Yawwa. Saboda kada wani ya ruɗe. Ya ji karatun ana ta ayi nan ayi nan. Shi ilimi duk sanda mutum yake shiga cikinsa zai ƙara fahimtar cewa al'amarin addini yana da sauƙi. In ka ga wani ya biya kukkulle ƙofa ya tattara ko'ina ya abin da to akwai matsala. Ɗan abu wataƙila bai wuce mustahabbi ba, amma ka je yana mai da shi kamar rukuni, ka ji kamar ya fitar da mutum daga musulunci, ya yi zafi ya yi zafi, sai an sako shi gaba ya ce to ai ni ban kafirta kowa ba. Ba magana sai ka kafirta mutane ba. Wani zafin da za ka yi ai kusan kafirtawa ce kawai ba ka yi ba. To amma in ka fahimci kowace mas'ala da mahallinta, ko da an yi saɓani, za ka ga cewa suna sawa abin a mahallinsa, ba ka ɗauki abu ka je ka jefa shi wani wurin da bai kamata ba. Abu ɗan ƙanƙani da bai taka kara ya karya ba, ko kuma in ce wani abin da daman can akwai saɓani a cikin malamai kuma sun tattauna tattaunawa ta ilimi ta bincike, amma yanzu sai kaga ana rigima mala a kansa, kaga ana tada jijiyar waya, kaga ana jifan juna da manyan maganganu, wanda duk abin bai kai haka ba. In ka koma bai kai haka ba. A baya can fa akwai sanda aka yi ta rigima har da raba masallaci da waye da waye akan cin naman doki, a ci ko ka a ci. Wasu suka tada jijiyar waya, aka dinga kamo masu cin doki, ana kai su kurkuku, ana rufe su, wai sun ci doki. Wasu kuma suka dage sai mun ci, har karo karo aka riƙa idan a ci doki. Wanda ma ba zai iya ba halin sa, idan yawancin masu ci doki ko ba wanda zai iya yanka doki ya ci. To amma tun da rigima ake yi, wasu sun ce ba za a ci ba, to sai mun ci. Saboda haka aka je aka samu wani doki karyayye wanda ya zai yi arha, aka yanka, shikenan da gida-gida ko ake zuwa ana ka ₦50 a yanka maka kaje ka soya ka ci. Yara matasa suka zo suka yi ta ba da kuɗi ana fansar naman doki. To me zafin haka? A lokacin nake maganar cewa mutane na kuɗin kaza ma suke neman sun rasa, a zo ana musu magana kan abin don magana ce akan ibaha, cewa ya halatta ko bai halatta ba, akan ibaha ake magana, ba wacce aka yi dole a ci ba. Al'ala'i yana cewa aqrab hadhihi al-aqwal ila as-sawab shine wato ma nura in ya haka sai ya haka. Kan ma haɗa ido da shi. To bari mu yi sauri mu rufe. Al'ala'i yana cewa wannan magana ta ƙarshe shi ita tafi masa, saboda ta kowane ɓangare hadisan sun inganta, kuma zai yi wahala in ji shi a haɗa hadisan duka gaba ɗaya ta fuska ɗaya, kuma ba za ka iya kawo wani munasaba ƙarfa da za ka bambance tsakanin ragi da ƙari ba. Ya ce to amma wannan baya hana a samu al'aulawiyya a wasu suwar, a ce a wannan sura a wannan rabkanuwar abu kaza shi yafi. Ya ce wannan baya hana ko dai a ce qabla salam ko ba'da salam ita tafi, kamar yadda ya tabbata a cikin wannan hadisin.
Yace Abu Hamid al-Isfirayini, ɗaya daga cikin manyan almajiran Imam Shafi'i, ma'ana almajiran mazhabarsa, ya tafi akan wannan ra'ayin, ya tafi akan takhyir. Akwai kauli na gaba wanda shi Shaukani bayan ya kawo duka ra'ayoyin, shi ma sai ya kawo wani kauli, sai yake cewa wa ahsanu ma yuqalu fi hadha al-maqam, abinda yafi dacewa a faɗa anan, innahu ya'malu ala ma taqtadihi aqwaluhu wa af'aluhu sallallahu alaihi wasallama min as-sujudi qabla as-salam wa ba'dahu. Mutum yayi aiki akan abinda maganganunsa sallallahu alaihi wasallama da ayyukansa suke nunawa na yin sujjada kafin sallama da bayan sallama. Fama kana min asbabis sujudi muqayyadan bi qabla as-salam sajada lahu qablahu. Duk abinda ya jawo sujjadar sahau kuma aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana cewa ga inda za a yi shi qabla salam, to sai a yi shi qabla salam. Wa ma kana muqayyadan bi ba'da salam, wanda kuma aka ce a yi shi bayan sallama, fama yace sai a yi shi sajada lahu ba'dahu, shi ma sai a yi shi bayan sallama. Wa ma lam yarid taqyiduhu bi ahadihima, abinda kuma bai zo wannan ko wannan ba, kana mukhayyaran bayna sujudi qabla salam wa ba'dahu, ana yana da zabi. Anan kaga ya hada shi ma combination tsakanin mazhabar Imam Ahmad da kuma mazhabar takhyir, mazhabar zabi, cewa ana iya zabi. Yace in hadisi yazo ce ga annabi ya yi rafkanuwa iri kaza, ko ya ce wanda ya rafkanuwa iri kaza ga irin sujada da zai qabla salam ko ba'da salam, sai ayi wannan. Abinda kuma ba a samu ba annabi yayi qabla salam ne ko ya ba'da salam, da ba a samu wannan rafkanuwa ba a cikin hadisin irin wannan kalar rafkanuwar, ce to anan sai abu mutum da zabin sa yayi qabla salam ko ya ba'da salam. Kaga ya shi ma nan wani combination yayi. Sai ya ce lima akhrajahu Muslim, hujjarsa abinda Muslim ya fitar daga Abdullahi dan Mas'ud, anna nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce idza zada ar-rajulu aw naqasa, idan mutum ya rage, ya ƙara a sallarsa ko ya rage, falyasjud sajdataini, to yi sujada biyu, ba ce qabla salam ba, ba ce ba'da salam ba. Yace to haka in rabkanuwar babu ita, kalar rabkanuwar babu ita a cikin waɗannan hadisai da aka karanta, to kawai falyasjud sajdataini, kawai kai sujada biyu, ko ba'da salam ko qabla salam. Yace wa jami'u asbabis sujudi la takunu illa ziyadatan aw naqsan aw majmu'ahuma. Domin duka wani rabkanwa da mutum zai yi ba za ta wuce wannan ba, ko dai yayi ƙari ko yayi ragi ko ya haɗa biyu, yayi ƙari da ragi, babu wani abu da ya wuce wannan. Duk wata rabkanwa ko dai ka ƙara ko ka rage ko ka haɗa ƙari da ragi a sallah. Yace to shikenan ga yadda za ka yi. Wannan shine ra'ayinsa na ƙarshe. Saboda haka mutum ya ɗauki abin da ya fi masa sauƙi wajen ganewa. Ita malikiyar nan ta fi sauƙi. In ka ƙara ka yi ba'adi, in ka rage ka yi ƙabali. Amma in an yi shakka, ga hadisi na Abu Sa'id al-Khudri ƙarara, ga na Abdurrahman ibn Abu, ga Abu Hurairah, hadisai uku. In shakka kai a sallah sai kai sujudi qabli. Wannan shine abin da yafi dacewa. Saboda haka za mu tsaya a nan, sai karatunmu na gaba wanda za mu tattauna akan tahiya bayan sujjadar sahau. Akwai tahiya ko ba tahiya? Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.